Shine cikakken bidiyon da aka yi gwanjo ko kuma baje kolin kayayyakin da sojojin Nijar suka ƙirƙira a cikin ƙasa 100% ba tare da haɗin gwiwar wata ƙasa ba. A ranar Juma'a da safe, jami'an tsaro sun gudanar da wani ƙaramin zagaye wanda shugaban rundunar tsaro Janar Salifou Mody shine ya jagoranci wannan al'amari, inda ya ziyarci ofisoshi ko kuma wurare daban-daban wanda ake haɗa kayayyaki na ma'aikata, kama daga riguna wanda ma'aikata suke sawa da Faransanci wanda ake kira da suna gilet, wanda ake ƙirƙirar su daga farko har ƙarshe kamar yadda kuke gani, ga su nan an sanya su jikin jami'an tsaro. Baya da haka kuma shugaban rundunar tsaron ya ƙara ci gaba da yin tattaki inda ya tarda wasu wurare inda ake diba, inda ya kallo yadda ake sauya kayayyaki na mashin, wato ake mai da shi wani tsari daban bayan da aka siyo shi daga wasu ƙasashe. Uwa uba motar da jami'an tsaro suka ƙirƙira a cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar. Wannan dai kayayyaki ne wanda a ranar jiya Juma'a aka yi gwanjon su ko kuma aka yi gwajin su ga jami'an tsaro kamar yadda kuke gani, wanda aka hau su kuma aka juya su aka yi tafiya da su daidai wa daida, inda al'umma da dama na cikin gari suka ba ma idan su abinci, wato suka kashe kwarkwatar idansu. Alhamdulillahi, yanda ake kirkirar wannan motoci abu ne na farin ciki, kuma shugaban rundunar tsaro General Salifou Mody da Sallau Barmu sun taya jami'an tsaro murna. Haka zalika kuma sun yi kurajen su, sun nuna musu cewa su ci gaba da yin wannan abin da ya kamata su yi, babu wani abu wanda zai sanya a ƙi kama musu, kuma insha Allahu shugaban ƙasa yana tare da su. Baya da haka kuma suna da cikakken goyon baya 100%, kamar yadda Isaka Amadu Muktar ya bayyana ma manema labarai cewa jami'an tsaro namu na Nijar masu tarin albarka suna ci gaba da bayyana ƙarfinsu da fikirorinsu da dabarorinsu ga al'ummar ƙasa da ma kanta al'ummar ƙasa, wato da ma duniya baki ɗaya. Ya ce a yau an waye gari wasu abubuwan da muke gani muna mamakin su, yanzu ƙannenmu da ɗiyanmu da jikokinmu su ne suke ƙirƙira su a cikin ƙasarmu. Baya da haka kuma suna yin abubuwa daban-daban, suna da wato design, zane-zane na wasu manya-manyan ayyuka wanda suke yunƙuri cimma a halin yanzu, wato a nan gaba bayan wanda suka cimma a halin yanzu. Wannan babban abin farin ciki ne kuma muna alfahari da wannan jami'an tsaron. Baya da haka kuma za mu ƙarfafa musu da duk abin da ya dace domin ganin mu ma mun kai matakin da za mu fi ƙarfin duk abin da muke buƙata, sai dai ya zo wajen mu ya saya. Wannan shine. Kuma baya da haka ana ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa bayan da kyaututtukan da aka ba su wanda za su iya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Abu wanda ya shafi kula da harkokin tsaro na ƙasa bai danganci da cewa wai a yi ta siyo tarin makamai ba, a'a, babban abu mai muhimmanci ma a ringa kirkirawa a cikin gida ya fi kowanne muhimmanci. Ko da nawa za a kashe wajen samar da su a gida ya fi muhimmanci kuma ya fi amfani.